Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin shirya wani gagarumin gangamin matasa don ba su damarmaki a wannan shekarar ta 2025. Ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta sake nazari kan mafi ƙanƙantar albashi a wannan shekarar ta 2025 ita ma. Rundunar sojojin ƙasa ta ce Bello Turji gawa ce ke tafiya don kuwa ya kusa zuwa hannu. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Zimbabwe ta soke yanke hukuncin kisa bayan da shugaba Emmerson Mnangagwa ya rattaba hannu kan dokar. Da muka leka babin wasanni, za ku cewa har yanzu bata canza zani ba a Manchester United. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 1 ga watan Janairu na shekarar 2025 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam wanda ba shi da bambanci da 1 ga watan Rajab na shekarar 1446 hijirar ma'aiki annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina Munawwara. Tun kafin yanzu mun ji Kano, yanzu kuma su biyar zama don jin labarin bi. Ni ne Sha'ib Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da batun haɗa wani gangami na matasa a faɗin ƙasar nan a matsayin wani mataki na nuna aniyar gwamnatinsa na tafiya tare da matasa kafaɗa da kafaɗa. Shugaban ya ce taron na kwanaki 30 zai haɗa matasa daga faɗin ƙasar nan domin tattauna da samar da mafita kan matsaloli a ɓangaren ilimi, aikin yi, tsaro da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. A jawabinsa na sabuwar shekarar nan ta 2025, shugaban ya ce zai yi haɗa gangamin ne a cikin watannin farko na wannan shekarar ta 2025. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ƙara inganta hanyoyin bayar da bashi ga ɗaiɗaikun mutane da masana'antu masu mahimmanci domin inganta tattalin arziki. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wajibi ne 'yan Najeriya su kasance 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa da ƙoƙarin laluben hanyoyin ci gabanta domin samun ingantaccen tattalin arziki. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye dokokin haraji da ke gaban majalisun dokokin tarayya. Shugaban NLC na ƙasa Comrade Joe Ajaero ne ke bayyana haka a saƙonsa na sabuwar shekara ga ma'aikata. Ya jaddada buƙatar tattaunawa tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki domin samar da dokar haraji da za ta bunƙasa ci gaban ƙasa kuma ta yi daidai da ra'ayin jama'a. A matsayinmu na wakilan al'umma, dole ne mu tsaya kai da fata wajen gwamnati ta baiwa zaman lafiyar masana'antu muhimmanci ta hanyar mutunta yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwadago tare da yin tattaunawa mai kyau ta yadda al'umma za su ji daɗi. Dole ne a ringa yin amfani da shawarwari da haɗin gwiwa tsakaninmu da sauran ma'aikatu da ɓangaren gwamnati. Kazalika, jiya Ajaero ya bayyana cewa ƙungiyar za ta sake duba albashi domin tallafawa ma'aikata da ke fama da matsin tattalin arziki wanda wasu daga cikin ƙudurorin gwamnati suka haifar a faɗin ƙasar nan. Mun dage cewar gwamnati akan kowane mataki su tabbatar da bin dokar mafi ƙarancin albashi ta shekarar 2024 domin tabbatar da jin daɗin ma'aikata. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta kama masu aikata laifuka guda 2,425 da kuma ceto mutane 55 da aka yi ƙoƙarin yin safarar su ko garkuwa da su ko kuma sace su a shekarar 2024 da ta gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Salman Dogo Garba ne ke bayyana haka yayin da yake wa 'yan jarida ƙarin haske kan muhimmancin nasarori da rundunar ta samu a ƙoƙarinta na yaƙi da laifuka da kuma tabbatar da zaman lafiya a jihar a shekarar da ta gabata. A farkon shekarar da ta gabata ne an samu matsalolin tsaro a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar da suka haɗa da barazanar shigowar 'yan bindiga, garkuwa da mutane, sata a ƙauyaku da ke a tsakanin ƙananan hukumomi 17 da ke iyaka da jihohin Kaduna da Katsina da Jigawa da kuma jihar Bauchi, a cewarsa. Adadin takardun kuɗi naira da ke zagaya a hannun 'yan Najeriya ya doshi naira tiriliyan 5 a watan Nuwamba shekarar 2024 da ta gabata, lokacin da ake fuskantar ƙarancin takardun kuɗi gabanin shigowar sabuwar wannan shekarar ta 2025. Wannan ya saka an samu ƙaruwar kashi 7 cikin 100 na ƙaruwar adadin takardun kuɗi da ke hannun al'umma daga watannin Nuwamba da Disamba shekarar da ta gabata.
Yawan takardun naira da ke hannun 'yan ƙasar nan yanzu haka, CBN ta ce ya kai naira tiriliyan 4.8. Shugaban rundunar sojojin ƙasar nan, Janar Christopher Musa, ya ce ko shakka babu nan ba da jimawa ba za su kama Bello Turji. Musa ya ce a halin yanzu Bello Turji gawa ce ke tafiya. Ya ce tun kafin yanzu sun kashe wasu daga cikin kwamandojinsa kuma sun kama wasu daga cikin manyan abokansa, shi ma zai zo hannu nan ba da jimawa ba. Ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da Channel TV gabanin ƙarshen shekarar 2024. Ya jaddada cewa sama da 'yan ta'adda 120,000 ne suka miƙa wuya a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Wannan ya biyo bayan sanarwar rundunar sojojin na cewa ta kashe 'yan ta'adda aƙalla guda 10,937 a shekarar 2024 da ta gabata. Da ƙarshe rundunar sojojin ta ce ta kuma kama mutum 12,538 tare da ceto mutum 7,063 daga hannun 'yan ta'adda da aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar nan. A yanzu kuma za mu tsallaka da ku wajen Najeriya, daga bisani kuma ni zan karkare da labaran wasanni. A hukumance ƙasar Zimbabwe ta kawo ƙarshen yanke hukuncin kisa bayan da shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya rattaba hannu kan sabuwar dokar. Yanzu haka za a maye gurbin hukuncin kisa da zaman kaso na har abada, kuma mutane kusan 60 ne za su fara cin wannan gajiyar dokar a ƙasar. An shafe gwamman shekaru ana ta kai ruwa rana kan batun hukuncin kisa, amma kotunan da ke kula da wannan ɓangaren suka ƙi yarda da shi. Sai dai zuwa yanzu an cimma yarjejeniya kuma har ya zama doka. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi maraba da wannan dokar, ta ce doka ce mai cike da tarihi a ƙasar. Har ila yau a labaran wajen Najeriya, jagoran 'yan tawaye kuma shugaban riƙo a Siriya Ahmad Al-Shara ya yi wata tattaunawa da wakilan mabiya addinin Kirista da Kurdawa a ƙoƙarin da yake na samar da gwamnatin riƙo da haɗin gwiwar ƙasa baki ɗaya. Dukkanin tsirarun addinan marasa rinjaye sun nuna damuwa kan kasancewar sabbin shugabannin Siriya bisa kasancewarsu masu iƙirarin jihadi ne a baya. To sai dai Ahmed Ashara ya bayyana cewa ƙungiyar 'yan tawayen Kurdawa ta SDF za ta rikide zuwa rundunar sojojin ƙasar. Wannan ne dai karon farko da Shara ke ganawa da wakilai ko shugabannin Kurdawa tun bayan da 'yan tawaye suka hamɓarar da mulkin Basharul Assad. To madalla, yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Har yanzu dai Manchester United bata kamo bakin zaren ba a wasannin da take yi, duk da ɗaukar sabon koci Ruben Amorim daga Sporting Lisbon a cikin kakan nan. United dai ta kori tsohon kocinta Erik ten Hag sakamakon rashin ƙoƙari da ƙungiyar ke wanda ta baiwa Ruud van Nistelrooy riƙon ƙwarya. Amorim dai ya fara jan ragamar United ne a ranar 11 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ta gabata, yayin da ya yi 1-1 tsakanin Manchester United ɗin da Ipswich Town a gasar Premier League. Yanzu haka dai ya ja ragamar wasanni 11 da cin wasanni huɗu da canjaras ɗaya, kuma aka doke shi wasanni shida. A wani labarin kuma, Arsenal ce gwarzuwar ƙungiyar Premier League ta shekarar 2024 da ta gabata, bayan da ta yi nasara a wasanni 26 daga cikin wasanni 36 da ta buga, tare da yin canjaras bakwai da yin rashin nasara a wasanni uku kacal. To masu kallon mu, ɗan abin da ya samu kenan, sai dai kafin kulle ga bitar waɗanda suka yi kanu. Gabanin yanzu a shimfiɗa ta kun ji cewa shugaba Tinubu ya alƙawarin shirya wani gagarumin gangami ga matasa don ba su damarmaki a wannan shekarar ta 2025. Ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta sake nazari kan mafi ƙanƙantan albashi a cikin wannan shekarar ta 2025 ita ma. Rundunar sojojin ƙasa ta ce Bello Turji gawa ce ke tafiya don ya kusa zuwa hannu. Da muka tsallaka da ku wajen Najeriya, tuni kun ji cewa Zimbabwe ta soke yanke hukuncin kisa bayan da shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya rattaba hannu kan sabuwar dokar. A babin wasanni, tuni kun ji cewa har yanzu bata canza zani ba a Manchester United. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku taɓa muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a yankunan salula. Baya ga waɗannan, za ma ku iya samun sabbin shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sada da ku, Shabu Abdullahi sunana nake cewa barkanmu da shigowa sabuwar shekara.